Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma game da jaruma celebrity wacce duniya ta sani kuma take yayi. To dai ita akwai magana da ta faɗa, ta ce ita saboda Adam A Zango ta shiga fim. To dai waƙa aka ce a bakin mai ita ta fi daɗi. Da farko ki gaya masu kallon ki sunanki.
Assalamu alaikum jama'a. Suna na Safiya Ibrahim Yola.
A cikin jaruman nan na fim, wani jarumi ne baki taɓa haɗuwa da shi face to face ba? Ga ki gashi.
Eh, jarumai. A mata ko a maza?
A mata da kuma mazan.
A mata dai, ma'ana tunda ni dai na ɗan san su. Su bai zama dole su san ni. Tunda ka san mataki mataki.
Amma saboda kika ce ke saboda Adam A Zango kika shiga fim?
Saboda kawai, saboda acting nashi da ɗan abubuwan da yake yi na aiki na fim yana ɗan burge ni. Ka gane ai.
Eh.
Kuma irin ka san mutum in ana yaban shi. Wai ne, wai ne, wai ne. Ka gane.
Eh.
A cikin mata, wacce acting ɗinta ya fi burge ni, ya fi ɗauke min hankali, ita ce Jamila Nagudu.
Jamila Umar Nagudu, jaruma celebrity kenan.
Ƙwarai da gaske, gaskiya tana burge ni. A ta dalilin haka na ƙara jin ma ina sha'awar nima a ce na ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood kamar yadda ita ma ta ƙoƙarta ta bayar.
Eh. To yanzu misali fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
To, alhamdulillah, ko zan iya lissafawa? Gaskiya ba na iya ba. Saboda na ɗan yi fina-finai da ɗan dama da ɗan adadi ba na iya ƙirgawa ba, da wanda na san sunansu da wanda ban san sunansu ba. Kaga dai alhamdulillah, ko ba komai an mun Ba mai.
Kara? To wane fim ne ya fi burge ki a fina? Misali yanzu kin iya rawa da waƙa ne ko ki har yanzu ba ki fara waƙa a fim ba?
Eh to, gaskiya muna dai ɗan koya saboda
Shekarar ki nawa kina wannan harka ta fim?
Wayyo ya Allah. Shekara na duka duka ma nawa ne? Duka duka dai ma ban fi shekara 2 ba da fara wannan harka.
Ok, shekarar ki 2 da fara harkar fim?
Amma da haska na a kwalba kuma gaskiya dai ban fi irin ɗan shekara da ɗan watanni nan ba.
Allah.
Saboda ina da ɗan wata 6 aka ɗan fara haska ni ɗan kaɗan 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 har yanzu kuma na san jama'a, na san waine, na san waine a cikin watan.
Daga farawa ki zuwa yanzu wace nasara kika samu?
Alhamdulillah, gaskiya na samu nasara. Saboda duk abin da za ka je ka yi a karɓe ka hannu bibbiyu, a sa maka albarka, a maka addu'an Allah ya sa ka ci gaba. Allah ya sa ka ɗore. Ka ga kuwa da yiwuwan za ka sa rai wata rana za ka kai level ɗin da kake so.
To waye ubangidanki a wannan harka ta fim?
Ubangida, ubangida, iyayen gida suna da yawa.
To amma wa kika fi ji da shi?
Da farko wani bawan Allah ne sunan shi Aminu Wanka. Da biyu akwai Ibrahim. Da uku akwai darakta, ma'ana wanda na yi rijista a kamfaninsa, shi ma yake ɗan bani gudumawa kuma yake ɗan taimakawa da daidai in ya ga ba daidai ba a ɗan tsawatar, shi ne.
Kin manta sunansa kuma kin ce mai gidanki. To wannan ƙwarƙwarar tattaunawa ta zo daga tashar DZ Hausa TV. Ku kalla sannan ku danna mana subscribe. In ta burge ku mata liking, bacin kun mata liking ai mata comment na Allah ya ba da sa'a da nasara. Mun gode jaruman mu, ki ƙara gaya masu kallon ki sunanki.
To masu kallo, ni dai sunana Safiya Ibrahim Yola.
Jaruma a masana'anta ta Mun gode sosai, Allah ƙara girma da ɗaukaka.
Kannywood. Amin.